Kamfanin sufurin sama na Air Peace ya ƙara kuɗin tikitin jirgi na Lagos zuwa Abuja, inda ya koma ₦200,000. Sannan mun wallafa muku a shafukan namu na sada zumunta cewa wata gada ta rufta a ɗaya daga cikin ƙauyukan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A kazalika mun wallafa muku labarin cewa an raba wa mata da matasa kajin gidan gona, wato broilers, a jihar Yobe, duk domin su dogara da kansu. Sannan duk dai a kan shafukan namu na sada zumunta mun wallafa muku cewa an ƙaddamar da cibiyar sauya ababen hawa daga amfani da fetur zuwa gas na CNG a jihar Kano. Sannan duk dai a ranar Talatan nan mun wallafa muku labarin cewa an kama wani malamin makarantar boko da ake zargi da keta haddin ɗalibansa a jihar Lagos. Sannan mun wallafa cewa masu otel ɗin Transco Hotels sun samu ribar naira biliyan 16.44 a rubu'i na uku na shekarar 2024. Waɗannan da ma waɗansu labaran suna nan, za ku same su a shafukanmu na sada zumunta idan kuka ziyarce mu a DW Hausa. Mun gode.